إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وإن شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة إلى النار. أعاذنا الله وإياكم من النيران. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa da addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Juma'a 24 ga watan 10, shekara musulunci yau shekara 1445, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 5 miladiya shekara ta 2024. Kamar yadda kuka sani, bayan dawowa hutun sallah a satin da ya gabata, mun fara karatu a farkon babi na 17, a ko kuma ƙarshen babi na 17, inda a fasali na ƙarshe wanda yake magana game da ma'adinai, masu boko ke cewa wai mineral resources, ma'adinai, albarkatun ƙasa. Muka ji malam ya raba waɗannan albarkatun gida biyu: albarkatun ƙasa waɗanda suke a bayan ƙasa, waɗanda ba sai an yi wahala ba, ga sunan ana ganin su. A muka ji hukunci na shari'a yadda ta tanada yadda ake yi, ake mu'amala da wannan, na ana iya ba da concession ko ba za a iya ba da, ma'ana ana iya yanka ma wani ya amfana da wannan ko ba zai iya ba. To mun gama bayani akan wannan, sai lokaci ya muna halin nashi. Yau kuma za mu shiga ɓangare na biyu na ma'adanai, su ne ma'adanai ko albarkatun ƙasa waɗanda suke sai an yi wahala wajen gino su, wajen haƙo su sai an wahala. To wannan shi ne za mu tashi a shafi na 254 insha Allah. Shafi na 254, sakin layi na biyu, paragraph na biyu ke. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما يتي: وأما المعادن الباطنة فهي ما كان جوهرها مستكنا فيها لا يوصل إليه إلا بالعمل، كمعادن الذهب والفضة والصفر والحديد، فهذه وما أشبهها معادن باطنة، سواء احتاج المأخوذ منها إلى سبك وتخليص أو لم يحتج. Yace ma'adinai na biyu su ne waɗanda suke ƙarƙashin ƙasa, waɗanda wannan albarkat a ma'adinan suna ɓoye a cikin ƙasa, ba a iya samun su sai da aiki tukuru. Ya ce kamar irin Ma'adinai na zinari, azurfa da ƙarfe da duk abin da ya yi kama da wannan, in dai suna a ƙasa wanda sai an wahala, to su ne muke magana a kan wannan. Sannan lokacin da mutum zai gino wa'annan, yana buƙatar iya gino sai an rairaye an tace. Mun gane ko ba sai an rairaye ba an tace, da an kawo da an ɗauko su, ma'adini ne ana iya amfani da shi. Kun ga irin ma'adini na fetur, ai sai an tankaɗe, an tace, an abin nan, saboda gurɓataccen man fetur ake fitarwa. Ina ga ko zinare haka ai ko duka sai an gyara. To da wanda za a gyara da wanda ba za a gyara ba, duk dai wanda a ƙasa yake ba ga fili ba, kamar irin wanda muka faɗa, to su ne ake magana. Mala ya ce wa fi jawazi iqta'uha qawlani, game da halaccin a ba mutum, a bashi, a yi mai awarding ɗin wannan wurin ya zama yana da damar ya riƙa haƙowa shi kaɗai ba tare da wani ba. Akwai magana biyu ta malamai akan wannan. Ahaduhuma la yajuzu kal ma'adin al-zahira wa kullu an-nas fiha sha. Yace magana ta farko shine a kamar dai irin wancan ma'adin waɗanda ga su ga fili wanda mutum ba sai ya yi wata wahala ba, su ma irin wannan hukunci suke da shi, shine magana ta farko. Don haka duk wanda ya ga dama, ba a cewa an ba mutum ɗaya, to don haka duka mutane duka suna da ‘yanci ɗaya a kai. Mun ji ƙauli na farko shine ba za a ba da concession ba. Wal qawlu Thani, magana ta biyu, yajuzu iqta'uhu li riwayati Kathir ibn Abdullah ibn Amr ibn Auf al-Muzani an abihi an jaddi anna Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam أقطع بلال بن الحارث بن المعادن القبلية جلسيها وضوريها وحيث يصلح الزرع من قدس ولم يقطعه حق مسلم. Magana ta biyu shine irin waɗannan ma'adanai waɗanda sai an haƙo, ya ce ya halatta gwamnati ko shugaba ya ba da dama ga wani ya yanka mashi, ce wannan shi yake da haƙƙin wannan ɓangare na wannan ma'adani, wannan albarkacin ƙasa. Ya ce dalili kuwa shine hadisin da waton Kasir ibn Abdullahi ibn Amr ibn Auf al-Muzani ya ruwaito daga baban shi, shi kuma baban shi daga baban shi, waton kakan kenan Abdullahi ibn Amr. Me yake cewa wannan hadisi? Yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ya yanka fili ga Bilal ibn al-Harith, wani sahabi wanda ake cewa Bilal ibn al-Harith. Da ya yanka mashi wannan wuri, wannan ma'adini, ya ce yana da dama jalsiyaha, duk ma'adinin da yake sama ƙasa wanda ba sai an wahala ba, da wanda ma in ya gino ƙasa ɗin duka ya ba shi, ya yanka mashi wani ɓangare na wuri. Kai ba nan ba kawai, har ya ce da a saman dutse, wani dutse da ake ce ma Kadas, inda ana iya yin shuka. Kun san saman dutse ba ko ina ake iya yin shuka ba, ya ce duka an bashi. An ce wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba ya ga yana da capacity na noma, na iya wannan haƙowa. Wanda sai ya nuna mana ashe idan za a ba mutum wuri ya haƙo ko ya yi amfani ko irin wannan abin da gwamnati take PPPA ɗin da ake cewa, to kada a ba wanda bai da capacity, wanda ba ma harkar shi bace. Mun ga irin programs da gwamnati ta yi ta yi na noma ne, na abin na haɓaka dai tattalin arziki.
Gwamnati har abin da take da shi a Bank of Industry, Bank of Agriculture, ga shi akwai abin nan na import and export, akwai banki Nexim ko ga su Nexim, ga ma'aikata guda kuma ta import and export. Amma sai ka ga wasu suna wa irin wannan tsare-tsaren zagon ƙasa wanda bai cancanta ba, saboda waton alfarma, sai ya zamo a ƙarshe waɗannan duka dokokin da wannan tsare-tsare ba su samu cin nasara ba. Saboda mi? Saboda ba a ba wanda ya cancanci shi ba. Dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza usnida al-amru ila ghayri ahli fantazir as-sa'a. Duk aka ɗauki abin da wanda mutum ba shi ya cancanci shi ba, bai da ikon shi, bai da capacity, aka miƙa aka ce shi zai yi saboda son rai da son kai, to annabi ya ce ku jira alƙiyama, yana ɗaya daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Sai kaga an ɗauki abin da mutum zai noman hekta 100, an ba wanda ko hanyar gona bai sani ba. Ya ta wancan kalar da kuɗin, ya yi ta masha, in lokacin yin biya ya yi, a yi ta kai kawo, saboda mi? Saboda bai cancanta ba. To shi wannan Bilal ibn al-Haris, an ce sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duba capacity shi, yana iya. Don haka Annabi ya sallallahu alaihi wasallam ya bashi wa'annan abubuwan guda uku. Na farko, duk ma'adinin da ya yanka mashi wuri, duk ma'adinin da yake wannan wurin, wanda yake sama da wanda yake ƙasa da kuma saman dutse na ƙadas, duk inda za a iya yin noma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan. Amma duk da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yanka mashi haƙƙin wani ba. Waɗanda already wuraren su ne, Annabi bai ce da wurin wani ba. Kun gane ko jama'a ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bashi haƙƙin wani ba. Wannan hadisi ya inganta, a Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi, kuma a Imam Ahmad ya kawo wannan hadisin da a cikin abin nan nashi, Musnad na Imam Ahmad. To mun ji wannan abin nan nasu. Abu Dawud ma ya kawo wannan hadisin a babul imara da shi da Imam Ahmad, kuma da muka ambata, kuma Imam Al-Albani ya inganta wannan hadisi. Don haka kai ga hadisi yana da martabatul hasan, wato martaba ta biyu bayan sahih, sai martaba ta biyu ta inganci na hadisi. To jama'a, based on wannan hadisi, in wa'ancan a wato kiyasi suka yi, wannan suna da hadisi karara. To don haka kaga ai ka'idar mu ta musulunci abinda take cewa la qiyasa ma'a nas, babu kiyasi akan nasi. Waɗancan da suka ce ba a iya yanka ma mutum, ina hujjar su? Babu ta. Waɗannan da suka ce gashi muna da hadisin a wannan hadisi na Al-Haris, Bilal ibn Al-Haris. Don haka kun ga dole shi za mu bi wanda akwai hujja karara, ko ba haka ba? Na cewa ashe gwamnati tana iya ba mutum fili domin ya haƙo ma'adini. Ma'adini ɗin nan kuma shi yake da ƴanci akan shi, regardless of babu kowa, shi yake da ƴanci akan shi. Mun ji wannan. To malam nan zai fassara muna wannan kalmomi da suka zo cikin hadisi nan da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanka mashi jilsiyaha wa gawriyaha. Malai ce wa fil jilsi wal gawri ta'wilani. Ga wannan kalmomin da suka zo cikin hadisi akwai fassara biyu. Ahaduhuma, fassara ta farko, annahu a'laha wa asfalaha, shine saman wuri da ƙasan wuri, wato ma'adinai da suke sama ba sai an gino ba, da wanda ma sai an gino. Wa huwa qawlu Abdullahi ibn Wahab, zancen wani ɗaya daga cikin magabata ne, ana ce mai Abdullahi ibn Wahab. Wasani, fassara ta biyu, annal jinsiyya biladu Najd, a inda ake ce ma jinsi irin nau'in ƙasa ta Najd can gabashin.
Gabas maso kudanci ko wajajen Najd, wajajen Riyadh kenan, da su Qasim, duka su ake cewa biladu Najd. Su ne shi ne kuke ji ana cewa tsoho na Jadu. Na tambayi wani malamin wai me yasa ake ce ma shedan tsoho na Jadu? Kun gane? Ka ce a can da duk in ya bayyana da wata siffa yana son ya yi lalata, idan aka tambaye shi daga ina ya fito, sai ya ce daga Najadu ya fito. Saboda a can da Najd wurare ne wajen a yin mata, yanzu kamar ka ce irin su Colombia, gane ko? To dan shi ne saboda lalacewar yake da farin su. Amma a yanzu a Najd, duk a ƙasar Saudiya babu inda ke da malamai da ƙaƙuran malamai irin ƙasar Najd. Duk su Sheikh Usaimin mutanen Najd ne, su Bin Baz duk mutanen Najd ne, manyan malamai na Saudiya duk wannan ɓangaren suke kan Qasim da ina da sauransu. To shi kuma walgauri biladu Tihama. To ala dai ayyati halin, duk inda aka bashi, annabi hadisi ya inganta an ba da. Don haka ashe gwamnati tana iya awarding ɗin wani wuri na tattalin arziki na ma'adinai ta ba wani wanda aka ganin yana iya yi, ba wanda baya iya yi ba. Mun gane? Wanda sana'a shi ce. Amma yanzu a halin da ake ciki, wanda ake ba gonakai ko fili kuɗi na gonakai sun cancanta? Wanda aka ba basussuka na kasuwanci 'yan kasuwa ne? Wannan shi ne abin tambaya. Mun gani? Wa hadha qawlu Abi Ubaida, wannan magana Abu Ubaida ce. Wa minhu qawlu Shimakh bin al-Tawil. Kawo hujja da cewa biladu Tuhama da biladu Najd ake nufi da jinsi da gauri, sai ya kawo waƙa. Kun san jama'a, ga yare idan ana son a koma masirri na sanin wannan kalma akwai tafa a yare, sai a koma mawaƙa ko a koma marubutun zube. Dan shi ne wannan yana cikin literature, adab, abin da malamai ke ce ma adab. To ko su Larabawa yanzu duk waɗannan kalmomin da kuke gani na Alƙur'ani, akwai littafi guda da yawa irin wannan vocabularies na Alƙur'ani wanda aka tambayi Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, shin wannan Allah ya ce kaza, me ake nufi da kaza? Sai ya ce ba ku ji maganar mawaƙi wani ya ce kaza ba? Don haka kafa hujja ga mawaƙi, abin da mawaƙi ya ce, ba wai dan kana yaba mawaƙin ba, amma saboda sirri da sanin wannan yaren abin da yake ciki. Yanzu jama'a, waƙoƙi na su mu'allaqatu saba wasu waƙoƙi ne na manya-manyan zaratan mawaƙa a lokacin jahiliya jama'a. Shin kun san mafi yawan su irin su Imrul Qais ba mutanen ƙwarai ba ne? Wannan waƙoƙin mafi yawan su ma batsa take ciki. Amma da batsarsu da lalacinsu, har yanzu ana karantar da waɗannan waƙoƙin a zaurukanmu na ilimi. Kun gane? Ba don komai ba, saboda su ne taska ta wannan yaren da addininmu ya sauka da shi. Addinin Larabci, a addinin Musulunci ya sauka da Larabci. Shi kuma Larabci ɗin nan yare ne, dole sai an koma ma waɗanda suka san yaren kafin yaren ya gurɓata, Larabawa su haɗu da wasu waɗanda ba su ba. Larabawa na ƙauye masu yare tantagaryar yare, ba 'yan za a 'yan binni ba, to su ne irin su Nabigatu Zubiyani, irin su Imru'ul Qais, su ne ake cewa mu'allaqatu saba. Duk zaure malamai. Ikon Allah, kwanan baya na je Yola. Ba ni jin Fulatanci, amma haka na kashe awanni a wani zaure na wani malami ina sauraren waɗannan littattafan.
Abin ya burge ni ƙwarar gaske, sai tuna min irin karatu da muka yi ko a zaruka. Don haka a Fulani suna karantar da wannan littafan a yarukansu, Hausawa suna karantar da wannan littafan a yarukansu. Duk wanda wannan yana gaya muku, duk wani ɗalibi, kai ba ɗalibi ba ko malami, duk wani wanda ake cewa malami in bai san wannan littafan ba, to gaskiya ilimin shi yana da raguwa. Saboda ni, saboda bai san larabci ba. Larabci wannan su ne asalin littafan. To dan shi ne kuke gani sai a kawo waƙa wani abin, ba wai dan ka yadda ba. Amma yanzu da wani malami ya kawo hujja da ɗan ƙwairo ko da shata, sai ce yana sauraron su. To waɗannan mawaƙan da nake gaya muku wanda suke cikin laburare na manyan malaman mu sun fi wancan lalaci, don su ba su suke. Mun gane ko jama'a ko? To almuhim shi ne ya kafa hujja da yake cewa fa marrat ala ma'il uzayyib wa ainuha ka waqabil hasa jalsiyuha qad tagawwara. To nan shine mahallin shahid, jalsiya qad tagawwara, yana nuna a wannan ruwan da suka gurbata. Yana ba da labari shi wannan ashima mawaki ne, mun gane ko, na jahiliya. Yace ya wuce ga ruwa masu ɗanɗano mai zaƙi. Wannan ruwan ya wuce da abin nan nasu marmaron su, idon ruwa, igiyar ruwa, kamar dai yadda ka san abin nan tsakuwa, waɗannan ruwan suna kulkula ta sama da ƙasa. Wannan jalsiya, mun gane ko, shine yake son ya kawo mana da abin nan tagawwa. To almuhim wannan ne shi ne yake magana nan, yana son akan wannan magana ta kaulin shima cewa biladu Najd su ne ake ce ma jalsiya, biladu Tihama su ne ake ce ma tagawwa. To almuhim mu dai abin da za mu iya fahimta a nan shine nau'i ne na ƙasa. Ko a nan Najeriya za ka samu nau'in ƙasa daban-daban ne. Akwai ƙasar da ake ce ma Jigawa, akwai ƙasa ko da turanci akwai loamy, abin nan ko sandy soil ko da me da me da me, kun gane ko? To irin wa'annan. To almuhim fa ala hadha yakunu al-maqta'u ahaqqu biha wa lahu man'u an-nas minha. Akan wannan magana, based on kafa hujja ta hadisin Bilal ibn al-Harith, muna iya fahimta duk wanda aka yanka ma yana da ‘yanci fiye da kowa, bal ma shi yake da ‘yanci, ba wanda zai yi tarayya da shi wajen wannan. To yanzu jama'a me hukunci? Shi ne yake son ko ne ya gaya mana. Ya ce wa fi hukumihi qawlani. Game da hukuncin yanzu mun ji yana halatta a ba da, to yana halatta a ba da wani irin badawa? In ba ku manta ba, a can baya mun yi magana akwai badawar fili da gwamnati take yi kala biyu. Badawa ta farko wacce za a baka hakkin ka ne, mallakar ka ce ila yawmut tanadi, ka je ka gina gida ko ka je ka gina shago, wannan naka ne, gwamnati ba yanzu ya fita daga hannunta. Kai ko wani dalili ya kama gwamnati ta ce tana buƙatar wannan filin gidanka, sai ta biya ka. Kun gane? Wannan shi ake ce ma iqta'u tamlikin. Ina lauyoyi da masu land, irin wani kenan wanda za a yi maka a wurin ɗin fili naka ne, kana iya sayarwa. Sai iqta'u irfaqin, a baka fili amma ba naka ba ne, na gwamnati ne, leasing aka baka shekara 5, shekara 10, bayan waɗannan shekarun za su dawo ga gwamnati. In ta ga dama ta yi maka renewing, in ba ta ga dama ba ta bar maka. Ina ga har yanzu muna da irin wannan tsarin ko? Haka ne ko jama'a ko? Kun ga yanzu gidanka da ƙila shago na kasuwa duka gwamnati za ta iya mallaka ma, naka ne, kana da haƙƙin shi kuma kana da haƙƙin ka sayar. Amma misali A wuri irin rijiyar mai, inda rijiyar mai take, da wani wuri inda ake haƙo ma'adinai. To kun ga wannan wurin, ga tsarin dokanmu ta ƙasa, ban zaton za a mallaka ma mutum har abada ko? Leasing za a bashi zuwa wasu shekaru. To shine yake magana. To yanzu na ba ku misali ne da namu abin nan application kafin mu zo ga magana ta abin da musulunci ya tanada. To shine nan yake cewa waɗannan ma'adanai waɗanda sai an gine su a ƙasa, shin me hukuncin su? Wane irin badawa ne za a ba da? Yace ahaduhuma, na farkon su, annahu iqta'u tamlikin, shine badawa ne na har abada. Yasiru bihil muqta'u bihil al-muqta' malikan li raqabati al-ma'dan a kasa'ir amwali. Don haka wanda aka ba yana da iko da shi har abada kamar da yake da iko ga dukiyar shi. A nan fi hali amalihi wa ba'da qata'ihi yajuzu lahu bai'u fi hayati wa yantaqilu ila warasatihi ba'da mauti. A nan irin wannan in aka ce haka, ma'ana nashi ne halas malas a rayuwar shi lokacin da yana da rai yana iya sai da shi. In ya mutu, gadon shi zai koma ga magadan shi. Kun ga kamar irin yadda ake ba da gida, ko ba haka ba jama'a? To wannan shine ra'ayi na farko. Wal qawlu Thani, magana ta biyu, annahu iqta'u irfaqin la yamliku bihi raqabatul ma'adin wa yamliku bihi al-irtifaq bil amali bihi fi muddati maqamihi alayhi. Magana ta biyu shine cewa leasing za a bashi, ba ya sai da wannan wurin. As far as yana developing din wannan wurin within the range na duration da aka bashi na wannan awarding, to babu mai iko da wannan sai shi, amma kuma ba zai sai da shi ba. In ya mutu kuma ba hakkin magadan shi ba ne, hakkin gwamnati ne. Walaysa li ahadin an yunazi'ahu fihi ma aqama ala al-amal, kuma ba wanda ya isa ya yi challenge din shi ya ce a ai na gwamnati ne, a nashi ne, iyaka dai bai sai da shi. Kun ga wannan ra'ayin na biyu shi ya kama da namu na Najeriya ko? Ma'adinai babu wanda za a ba har abada a ce nashi, sai da ba shi daidai shekara 5, shekara kaza, shekara kaza. Kun gane? Amma fa idza tarakahu zala hukm al-iqta' anhu. In ya bashi ya gaji, kila bai da capacity ko ya talauce ko bai da lafiya ko wani dai dalili na rayuwa, to yanzu za a dawo na gwamnati. Ashe jama'a, wannan shi ya nuna mana idan gwamnati ta yanka wuri ta baka domin ka yi developing, ka kasa saboda baka da kuɗi ko saboda wani dalili ko abin nan, to zai dawo ga hannun gwamnati, ba wani za a ba. Wannan sai dai in ka yi wannan local arrangement da kai da wani. Kun gane abin da local arrangement? An baka, gwamnati bata sani ba, baka iya yi ka ba wani, to wannan local arrangement ne. Don haka in mutum ya kasa wa ada ila halin ibaha, ya dawo yanzu halal ne na mutane. Fa idza ahya mawatan bi qita'in aw ghayri iqta'in fa zahara fihi lil ihya'i ma'adin zahir aw batin malakahu al-muhyi ala at-ta'bidi kama yamliku mastanbatahu min al-uyuni wa ihtafarahu min al-abar. To yanzu kuma wani situation ne, an ba shi wuri, amma wannan wurin da aka ba shi ba a san akwai mineral resources wurin ba, an ba shi a matsayin fili ko na gida ko ya yi wani abu. A yana tsaka aiki sai ya samu ma'adani, ya sami mineral resources a wurin, me hukuncin su? Malam ya ce wannan nashi ne. Kun gane ko jama'a ko? Nashi ne dan shi ya gina, kamar da ka san mutum yana a gidan shi ya zo ya gina rijiya, ruwan nawa ne? Na gwamnati ne ko nashi? Nashi ne. To amma ban san yadda application na Najeriya yake ba. Jama'a, gwamnati ta baka, ta yi maka awarding din land, kana abin nan sai aka Ba ta bar maka shi, sai dai kila in ka yi dubara ka rufe abinka ka kama ɗiba a hankali, amma dai an shi zai. To amma dai abin da ala ya gaya mana nan, as far as Islam is concerned naka based on kiyasi na wannan. To don haka jama'a, wannan maganar da muka yi yau da maganar cewa ma'adani wanda yake ƙarƙashin ƙasa na muka ji ra'ayi biyu, shin za a iya awarding ɗin shi ko ba za a yi ba, da maganar hukuncin shi, duka waɗannan mun samu ra'ayuka biyu na saɓani na malamai. Wannan malamai suka ce amfanin wannan saɓanin shine idan shugaba ya zo zai duba meye ya fi maslaha ga gwamnati, ga al'umma, ga kuma su mutanen ƙasa, sai ya ɗauki wannan ra'ayi. Dama muna da wata ƙa'ida a musulunci: ra'ayul Imam yarfa'ul khilaf. Duk inda aka samu dispute, saɓani, to duk ra'ayin da shugaba ya yi adopting, ya karɓa, to shi ne za a ɗauka. Kun ga wannan ƙa'ida? Yanzu a ɗauka jama'a, mun samu hadisai wanda suka yi magana a kan shin a as-salatu khairun minan nawm kiran farko za a yi, haka ne? Kiran farko. Kamar da muna da hadisi wanda ya nuna cewa as-salatu khairun minan nawm a kira na biyu za a yi lokacin asuba, haka ne? To yanzu sai wani ɓangare na jama'a ko na malamai suka ce a'a, mu dai yanzu kiran farko abin da muka aminta da shi muka gane shine kiran farko ake yin as-salatu khairun minan nawm. Wasu ɓangare suka ce mu dai abin da muka fahimta, based on fahimtar mu, kira na biyu za a yi. Kun gane? To a nan duk ra'ayin da shugaba ya ɗauka ya ce shi za a yi, wannan ya yi over, eh? Over ne? Eh? Overriding na wancan ra'ayi. Dan shi ne jama'a ake son shugabanci a koda yaushe. Yanzu ko a nan Abuja, idan ka tafi wata unguwa, in baka sani ba, kana ji kana gani sai ka ji ana as-salatu khairun minan nawm, kana son ka tashi kai sahur, kai baka san kiran farko ne, ana maka ci abinci, baka ci abinci ba. Wata unguwa kila kai as-salatu khairun minan nawm, sai a kira na biyu kake kai ta tika abinci ka baka san kiran farko ba ne, ka zo ka ci abinci. Amma in akwai shugaba, shi zai saisaita wannan abin ya ɗauki ra'ayi ɗaya. Shine wannan principle na addini na cewa ra'ayul imami yarfa'ul khilaf. Duk ra'ayin da shugaba ya yi adopting, to yana overriding ya zama shine ala. Kuma wannan abu da yaushe ba. Yanzu misali, as far as Islam is concerned, yanzu ba ko babu decorum da ake cewa aka zo meeting. Idan aka zo meeting, ana da members waɗanda ake meeting, sai ya zama wannan chairman na meeting ɗin ko wanda shine shugaba, ƙila ku takwas ne kuka zauna har shugaban. Kuka yi voting, waɗanda suka yi voting in favor of kaza, waɗanda suka yi voting in against kaza. Kuma babu wata namba wanda ita ce raba gardama. Kun gane? Based on wannan principle na addini, duk inda huɗu inda shugaba yake shine za a ɗauka. Muna tare? Kun gane abin da nake nufi ko? Yanzu idan aka shiga meeting, ana son a ɗauki decision akan abu ɗaya. Idan aka samu odd number, ku bakwai ko ku tara, sai aka samu saɓani aka ce a yi voting. Duk inda suka fi yawa nan ne za a ɗauka ko? To yanzu ku takwas ne misali, kuma an ka ci rashin sa'a huɗu suka yi nan, huɗu suka yi nan. Kun gane? To inda huɗu ɗin da suka in akwai shugaba, inda huɗu ɗin da suka yi nan shi ne shi zai override. Saboda ni? Saboda wannan ƙa'ida tamu Imami yarfa'ul khilaf. Opinion na shugaba yana overriding akan duk wani ra'ayi wanda yake saɓani. Kun fahimci abin da ke nufi ko? To wannan shine ƙarshen wannan babi. Insha Allah, in Allah ya ja kwanan mu da iko, wani sati za mu shiga babi na 18, 18, 19, 20. Dama babubuka 20 ne a cikin wannan littafi, sai kuma maganar littafin da za mu yi sabo in Allah ya ja kwanan mu. Fatar Allah ya nuna muna wannan a cikin ƙoshin lafiya, ya kuma ba mu ikon yi. Wannan zai zo game da shi kuma game da treasury na gwamnati, insha Allah, D1. Mun gane? Allah ba mu iko, ya ba mu ƙara mana fahimta. Abinda na faɗa daidai, Allah ba mu da shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Na har wa yau muna ji ko? Ina son in yi magana akan abin nan cewa na ji kamar lokaci yayi ko? To, na farko, akwai ba Allah, wani dattijo mafiya duka mun san shi nan, kuma ba nan masallaci ba kawai, a duk sauran masallatai. Duk mai harka ta addini, inda ya tsohon mai harka ta addini, ya san wannan dattijon Alhaji Mai Aliyu. Muna karatu nan da shi, Allah ya mashi cikawa. Ina ganin yanzu kusan sati ɗaya zuwa kwana 10 ko a ƙasar Saudiya. Ya je umra, ashe can ne ƙasar take. Muna roƙon Allah, wannan bawa naka Allah ya ji shi da rahama. Allah ya sa ya huta. Kuma gaskiya ya samu shaida ta ƙwarai, ƙwaran gaske. Ƙwaran gaske, jama'a. Wannan shi ne turawa ke cewa "It's good to be good. It's good to be good." Na sha gaya muku a nan ko a wasu wurare, duk wanda ka ji bayan mutu an yi shiru ba a yabe shi da wani abu ba, mutumin kirki ba. Babu wani abu da ake tuna ka da shi, to la mutumin kirki. Ko dai a ce wani akwai kula da sallah, ko akwai cika alƙawari, ko akwai gaskiya, akwai kaza, an kai shiru, to Allah ji kare. Wala an yi shiru ne ba a son a faɗa don annabi ya ce a yi shiru. Amma alama ta mutumin kirki ya mutu, kaji ana faɗin halin shi. A yau na je Suleja gaisuwa wani bawan Allah, wani dattijo. In ka ce da mutane suka kama ba da labari akan halin shi na kirki, yana zaune a wajen shi. Ba ai wannan ne wanda za su zauna duk wanda ya wuce sai ya yi da shi. A'a. Duk wanda ya wuce ya gaida shi, kamar da annabi ya faɗi shine hakkin hanya. Sannan bayan ya gaida shi, in aka yi kwanaki bai gan shi ba, sai ya je ya buga mashi yana da washi. In bai da, ya sa a nemo shi lafiya ko wani hali ne mai kyau. Don haka is good to be good. Kuma shaidar duniya ita ce ta lahira. Wai kada mutum ya ce wai mutane ba mutanen kirki ba ne, wallahi ba gaskiya ba ne. Mutane su ne shuhada Allah, su ne masu shaida na Allah, shaidannun Allah a bangon ƙasa. Don haka muna roƙon Allah, wannan bawa naka, ya Allah ka ji shi da rahama. Al'amuran da ya ƙaddamar na alkhairi, Allah ka karɓa mashi. Zuri'ar da ya bari, ya Ubangiji, ka sa mata albarka, ka tsare mashi ita bayan shi, ya Ubangiji. Ka sa ma sauran abin da ya bari albarka, ya Allah. Wannan laburuka in ka ji na abubuwan da ya yi, abubuwa na ban mamaki. Wato dan za a ga mutane suna nan kwakwanci suna aiki. Da na nemi, na tuna nan na so in tambayi, da na nemi ɗaya daga cikin 'ya'yan shi ko abin da shi ba ni dama in faɗi wasu ayyuka na shi, da na faɗa. Amma dai Allah ya saka mashi alkhairi. Haka ake so mutum ya kasance. Duniyar nan ba komai bace wallahi. Ba komai bace. Sai tuna wasu rabuna. Allah ya sa mu cika imani. Abu na biyu, muna yabawa ga minista na education akan matakin da ya ɗauka. Abin da ya ɗauka na cewa ko an saka ko za a saka haddi ga shekarun yara waɗanda za su shiga university. Kun san musamman yanzu zamani, musamman mutanen Abuja ko mutanen Bariki, sai ka ga yara ana kai abin nan, ƙananan yara a Sai me? Sai ya shiga secondary school. Secondary school yana SS2 ya rubuta WAEC, ya rubuta JAMB, ya je university. Kuma can kada kai mamakin shekarun da aka saka na shiga firamare bai ma kai su ba. Mu da muke malaman jami'a muna ganin wannan da yawa, sai in ka gani wani yaro ko wata yarinya a jami'a sai ka tausaya mata, wallahi sai ka tausaya mata. Da an shi an kawo ta wani environment wanda shi is abin nan ba kowa ce a wani environment, tsoro tsoro ma take ji, mai dan sauran kunya ba. University ba gidaje ne na ba wuri ne ma na ƙananan yara. Kwazo ya isa ne saboda abubuwan da karatun na farko kwakwalwar shi mutum yana da intellectual capacity na ɗauka abin da ake yi, mu'amalar da ake yana da abubuwan da ake yi na ga sunan tsakanin mu'amalar malamai da abin nan da student, tsakanin student junansu, shin yana ya isa, is he old enough na ɗaukar waɗannan kwakwalwar shi da capacity da gini na jikin shi ya ishi wannan? Sai ka gani iyaye an zo ana ta kuri yaro na ya gama kaza. Kuma wannan abubuwan da aka yi fa, jumping ɗin da ake yi, yaro ana ce cucusa mashi karatu, abubuwan da ya kamata ya yi a wannan lokaci an takura mashi, an ƙi ba shi ‘yanci ya yi wannan wasan da ya kamata. Akwai educationist sun faɗi cewa akwai lokacin da ya kamata yaro shi wasa, aƙalla yana samun awa kaza ko lokaci kaza. An takura mashi, an mai depriving ɗin wannan dama. Sai ga mutum ya zo ya girma ya tsufa, amma yana wasa ƙananan yara. Saboda me? Saboda yana biyan bashi. Ga tsoho ɗan shekara 60, amma in ya gaya mata magana, saboda me? Ai yanzu wannan abin ai baka kamar da suke cewa baka cutar nature, wallahi sai ya wasan nan. Wannan shirmen nan da kake ganin tsuwa, in aka takura mashi bai yi shi ba yaro, sai ya yi shi yana tsufa. Wannan experience ya ba theoretical abin nan study ne ba, experience ya tabbatar da wannan. Don haka muna kira ga iyaye, ba wani burgewa ba ne yadda kuka ga aka tsara wannan curriculum, wala shi ne fi dacewa. Masu ilimi ne, masu basira suka zo suka tsara wannan curriculum 6334 ɗin nan based on shekaru da nuna ta abin nan, ba wai haka kawai ba, wasu ne aka ɗauko suka tsara shi. Once ka ce za ka abin nan, to za a samu matsala. Sannan ina amfanin yaron ka ya je university ya lalace, ko ya gama makarantar, tafi ya gama makarantar, yanzu ya zo ya yi shekara 3 a zaune gida bai samu aiki ba ko yana abin, ina amfanin wannan duk jumping ɗin da kai mashi? Haka ku bari yara su tafi, rayuwa ta Allah ce, sa'a rayuwa ta Allah ce. Wani yanzu ya yi digiri shekara 10 har bai samu aiki ba. Wani shi kuma yana fitowa NYSC ya samu aiki. To me kake wa gaugawa? Rayuwa jiya da kai ba ka iya ƙare rayuwa ka samu accomplishment na rayuwa. Wallahi dole wani abu kana ji kana gani, Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya akwai abubuwan da yake son ya cimma buri, wallahi bai samu kai cin musu ba. Ok, son ka kai, ok, wai kaka mutu sai ka gama ka ga auren yaran ka. Allah abin Allah ne ba naka ba. Allah shi ke tsarawa. Ai kai ma yadda wanda kake son ka wa yaronka ba haka aka yi maka ba. Allah ya samu dace. Magana ta ƙarshe. A mun ga abin da ya faru wannan sati a Sokoto. Wani zai ce kada in faɗa, amma sai na faɗa. Kun san abin da ya sa? Saboda yawa wasu zafi, yawa gwamnati zafi, yawa waɗanda ba su son a faɗi gaskiya zafi, a ce wai wata ƙabila. Zan faɗi ƙabila ce, ƙabila Inyamurai. Suna sace mana yara. Wannan abin ya sha faruwa a Kano, ya sha faruwa a Gombe. A Gombe akwai wani abokinmu da aka sace mashi yarinya shekara da shekaru. In kun ji irin scenario, irin yadda matakan da ya ɗauka a ƙasar kudu ko Enugu ne ko ina kafin ya dawo da yarinyar shi. Watanni yana bi, yana bi, ya shiga, ya kai har inda kai ɗan arewa ka zo da wannan jamfa ka shiga wannan wuri, wala bai yiwa.
Sai ka zama kafuri na haƙiƙani, ka sa cowboy ɗin nan da ka zama abin nan kamar wanda ya ɗauki kayan shi gaban manzon Allah, ka zama ɗan tintirin ɗan isa nan za ka iya shiga wurin. A can ya tafi da taimakon 'yan sanda da bidin bayan ya kashe kuɗi, ba gwamnati ta yi mishi wannan aiki ba, ɗan Gombe ne. In kuna so ise wato abin in ka ji abin nan lacca guda zan yi maka kai, ina ga yato muku shi ya zo ya akan a Bauchi. To wannan satin an kama wasu har da wai abin lalacewa wai wata ASP Elizabeth 'yan sanda ba suka sato har da yarinya wadda satin ta 2 da haihuwa. Kuma wannan ne mutane muke cewa kada wai a faɗi, wai kada mu faɗa. Kun san ko lokacin da aka zo na aka zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, mun yi ta rikici da wasu. Mu da ra'ayin mu wanda zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a kashe shi. Ko yanzu ba ku son haka saboda ma'aikata kuke, ko ni ma'aikaci ne, na san cewa aiki, amma bambanci na kuma ba mu da hasara aiki. Har da malamai sai da muka yi, malamai nan na Abuja sai da muka rikici da su. Yanzu da aka kashe Deborah, ka sake yin wata ta zagi ma'aiki. Kuma abin ban sha'awa duk malaman Sokoto ba ruwan da wannan abin ya faru, ba ruwansu da sarkin musulmi ko gwamna, gaba ɗaya suka haɗa kansu da ahli sunna da ƴan ɗariƙa kai har da ƴan shi'a suka haɗa kansu. Ka ji wani abu da ya faru? Yanzu ka sake jin wata ta zagi ma'aiki a Sokoto? Wallahi ba a Sokoto ba. Irin su Bello ya suka ce wallahi ko gobe wata ta saci abin nan za su yi jagoranci a je a kashe ta. To haka ya kamata mu yi ga wannan duk wanda aka kama, tun da dai abin ya wuce wuri, wallahi ku makure ta, ku kare wayar ta, ku kare ta, ku kashe ta. Yoshe yanzu ƴaƴanka a zo a kashe abin nan nasu, yanzu wannan fa Elizabeth ba ta jin komai ba, yanzu za a yi mata transfer daga Sokoto a kai ta Enugu, shi ke na magana ta mutu. Wannan ba shi ne na farko ba, ba shi ne na biyu ba, kuma duk cikin ma shekara ɗin nan da ta wuce 2023 so nawa aka yi, kuma ba ka jin komai. Amma da mutane suna mobilizing ɗin kansu, duk wanda aka kama kafin a kai ga hukuma, ba ku kai ga hukuma, ana kama su abin nan ku kakkare wuyansu, wallahi ba a komai. Ni ka ga muku, wallahi ba a komai. Ni dai ɗin da kuke gani, wallahi ni kama wani ko wani inyamuri wai ya saci abin nan, billahi sai na kashe shi. Kun gane ko? Irin magana da ba a yi a nan ce, amma ni kan sai na yi ta. Dan ni kan ba munafunci. Wallahi ba munafiki nake ba. Kuma ban tsoron kowa sai Allah. A sace yaran yanzu waɗannan da mutanenmu ba su isa su buɗe ko shago a Enugu ba ko a nan bara, sai dai masu yankan kumba da masu shushana. Amma su yanzu suna nan tsakiyar gidajenmu, suna sayan gidajenmu, suna nika masara da dawa, suna sawa a matsayin kansu, suna ba mutanenmu, suna abin nan ciwon anta yana kama su duka, an ƙyale an ce ƙasa ɗaya ne. Sannan kuma yanzu yaranmu a kai su a kiristantar da su, sannan kuma a ce kada a yi magana wai dan tsoron wani DSS ko wani abin nan. Duk wanda bai kama mu gobe Allah ne mai mashi. Wannan shi ne hakkin da ya kamata malamai su faɗa. Malamai ba fa yanzu aka saba kama su ko kashe su ko dakatar da su don sun yi faɗi gaskiya. Yanzu wannan abin da ya faru, na saurari huɗu ba ɗaya, ban ji malamin da ya magana ba. Wani irin rainin wayo ne kun zo yanzu rikici kawai kuka wai na wayan ma'aiki sallallahu alaihi suna wuce ko suna abin nan. Shi ne matsalar mu. Yunwar da ake ciki kuna magana? Bala'i da ake ciki na matsalar mai kuna magana? Wahalar da muke ciki a cikin da talakawa ana mutuwa kuna magana? Sai a kama ɗauko magana wai iyayen annabi suna wuta ko ba su wuta. Shi ne matsalar mu? Ba shi ne matsalar mu ba. Inda kake gane mu mun zama sakar karuwa ba sa abin da muke ba. Yanzu lokacin da ya kamata duk duniyar musulmi ta Najeriya ta doka, wai yanzu babu wani Ya ɗaukaka ta waƙa. Yanzu da Deutsche Welle da BBC, duk abin da ake hira ba wa an sace yaran mu ba. A YouTube in ka buɗa shi ne za ka gani. A wannan lalata guda biyu sunanta TikTok, shi za ka gani ba. Wai ka gane irin yadda lalacewa mu ta kai yanzu, wannan bai isa labari ba. Billahi lazi, da wani yaro ne aka kama daga kudu. Yanzu matsalar wannan yalo yanzu na shi gidan yaro ba. Yaron nan da ya musuluntar da wata yamura, ya aure ta fa, legitimately, legally ya aure ta. Yanzu fa yana can gidan yari. An sako shi. To yanzu ku duba, ba ma kashe ta yi ba, har gidansu ya ɗauko ta cikin mutunci, ya kawo ta gidansu. Ba sata ta yi ba, amma ku duba, sarki guda ya ɗauki yalo ya rubuta saboda ɗai lalacewa mu. Dan shi ne annabi ya ce wallahi za ku zo ba ku da wata kima. Wani sahabi ya ce saboda ya Rasulullah, saboda ba ku da? Annabi ya ce kuna da yawa amma yawan banza. Irin wannan lokacin muke, muna da yawa, yawan banza. Yanzu yalo a ya aure wata, ba kashe ta ba, duniyar kiristoci ta tashi. Yanzu an kai ana sace yaran mu, kowa ya yi shiru. Ɗan mu da muka yi magana, mu ne yan tashin hankali, mu ne ba mu san doka ba ko ƙarya kake. Na san doka, dan ina da ɗan zaton kake ani kaza ne ba ani kaza ne. Ina da digiri na law, diploma wadda daga ta haifar da boko. Na san yanci, na san abin da kake nufi doka, ko ba haka ba? To ni kuma addini na ya fi min ƙarfin wata addini na ya yi overriding in constitution din Najeriya, ya yi overriding din duk wani mai cewa wani abu. Kuma ni wannan magana ce wanda zan faɗi har tsakanina da Ubangiji. Amma lalle malamin ya kamata ku fito ku magana. Wannan magana ta iyayen annabi ya kamata ku barta. Su kuma inda ba malamai ba, za ka kai masu magana mai zogale ga abin da ya kamata ku yi. Allah ya samu dace. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك، والسلام.